Ina Yola na ga wannan jama'a. A falon wani babban malami muna zaune. Wallahi tallahi ban taɓa sanin Abdulrazak Yahaya Haifan, ban taɓa jin labarin shi ba. A Yola na ji labarin shi. Suka kawo min kaset, ba na mantawa ko kaɗan. Zan baro Yola zan taho Abuja. Ina fitowa bayan garin Yola na zaro kaset ɗin na sa a mota. Wallahi har daidai saitin inda na sa kaset ɗin, wallahi ina tunawa. Na ji kaset ɗin nan har na gama su wajen guda shida. Na gamsu da shi, na gamsu da wannan, kai ya iya karatu, kai wannan malami ne, kai wannan salafi ne, wannan mai tsoron Allah. Na rantse da Allah, su da suka bani kaset ɗin, shekara da ta kewayo sun samu matsala da Malam Abdulrazak. Kuma me laifin Abdulrazak? Menene laifin Abdulrazak? A cikin wa'azi ya ce, kai jama'a, Atiku namu ne, sai dai Atiku ya goyi bayan arna. Laifin Abdulrazak ke. Wallahi bara sai gashi a wannan falon wanda ya bani kaset ɗin yana cewa Abdulrazak ɗan ƙwaya ne, yana shan ƙwaya. Abdulrazak yana zina da 'yan matansu in ya zo tafsiri. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi sai ne tagumi haka, na ce oh, bara a nan ko kuke mini bayanin bawan Allah nan, ban san shi ba. Ku kuka nuna min mutumin kirki ne, har na gamsu na karɓi kasusuwan shi, har ni nake ganin na fi ku sanin nagartar shi ma tun da na ji shi da wasu abu. Amma yanzu shine saboda an ɗan yi wannan saɓanin. Wannan yana daga cikin sharrin ƙungiya. Wannan yana daga cikin sharrin. Shi yasa ba zai yiwu kana salafiyanci kana ƙungiya ba, ba zai yiwu. Ko ka yi ƙoƙari ba zai yiwu ba, sai dai ka bar ɗaya. Sai dai ka bar ƙungiyancin kai salafiyancin ko kai ba zai yiwu ba, saboda salafiyanci is about justice. Adalci ake so, yin tsaya ma gaskiya. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu ni kun ga da aƙida ta ta salafiyanci, duk abin da aka faɗa akan Yusuf Sambo a wuri na ƙarya ne. Har yanzu yana nan mutumin kirki, har yanzu yana nan mai mutunci. Shi yasa lokacin da wancan ya fesa gubar shi a gabana, na ga wasu kamar kansu ya bugu, sai na ce kun san adalci, a tashi a tafi wurin Yusuf Sambo din. Da tsakar dare muka buga mishi waya, ƙarfe 6 muka bar garin nan, da aka je aka zauna awa 5 muka yi. Wallahi saboda adalci, kun san me ya ce? Sai da ya ce ma a yi recording. Ni ne na ce a'a, ka a yi recording. Ni kaina daga baya sai da na ga da an yi recording. Maganganu ne su karfafan maganganu, amma kun san abin mamaki? Shi bai ci mutuncin mutum ko ƙwaya ɗaya ba a zama. Duk waɗanda aka ambata, wallahi yana murmushi, yana yaban su ne, yana faɗin alherinsu, kuma yana cewa ba komai, za fa a fahimci juna. Na rantse da Allah abin ya bani mamaki. Amma wallahi duk sharrin duniya sun ɗora a kan shi. Tsubbu, bokanci, zina, luwaɗi, sata, duka. Ta ce kai, ƙungiyanci yana da haɗari. To wallahi jama'a, kun salafiyan alal jadda, haka suke cewa. Ka zama salafi, ka tsaya akan hanya ta gari, Allah sai ga ka zauna lafiya, ba ka kin kowa. Ko kun fahimta jama'a? Waɗancan da suka faɗi maganganun nan akan Abdulrazak, sai gashi mun haɗu a wurin wa'azin ƙasa, kuma sun sake ba Abdulrazak masauki, kuma sun ɗora shi akan mimbarin su yayi wa'azi. Da duk wancan maganganun da suka faɗi. To shi yasa irin mu kullum muka ce za mu gara ka'idar jarhu wa ta'dil akan mutane, sai mu ɗauki kowa mutumin banza ne. Jiya ka ce mana wane kaza ne, yau kuma ka zo ka karɓe shi hannu biyu, ka rungume shi a gaban shi kuma. Ka la hawla wala quwwata illa billah. Dan haka jama'a, wannan ainihin tafarkin namu ya lazimta mana lallai a kaucewa mazhabanci da ƙungiyanci da ɗariƙanci, allazi saitara ala ququli kathirin minan nas, wanda ya mamaye kwakwalan mafi yawancin mutane. Mafi yawancin mutane yau 'yan mazhaba ne, mafi yawancin mutane yau 'yan ɗariƙa ne, mafi yawancin mutane yau 'yan ƙungiya ne. Da wahala ka samu a duniya malami ƙwaya ɗaya wanda zai kuɓuta daga waɗannan abubuwan a duniya. Sai ka gan shi da ƙungiyanci ko ɗariƙanci ko mazhabanci ya mamaye. Galibin musulmi ko na duniya yau kusan zaka ga sun fada ɗayan waɗannan ne.
Ko kun fahimta jama'a? Me ya faru? Aikin hajji za a tafi, mutum zai shiga Makka, saboda shi yana bin mazhaba kaza, mazhaba kuma ta ce an taba mace alwala ta kare. Tun a Jidda sai ce ya aje mazhabar, ya ɗauki waccan, amma kuma yana gaba da mai waccan ne. Wa ab'adahum an safa'il ukhuwa. Kun ga wannan mazhabancin da ƙungiyancin nan da ɗariƙancin nan da ta'assubancin nan ko sai ya nesantar da musulmi daga tatacciyar 'yan uwantaka al-islamiyya annaqiyya, ingantaccen zumunci sai zama babu, dangantaka da ƙaunar juna babu, saboda kawai kana son wanda ke ƙungiyar ku ne, wanda duk baya ciki kana ƙin shi. To wannan aikin da muke na raya tunanin musulmi, musulmi su faɗaka, ka gane musulmi dan uwanka ne, bi ghaddin nazar an mazhabihi, an kaza, an kaza, an bi ghaddin nazar an ikhtilafat allati waqi'a bainakum, bambanci da saban kau da kai, dan uwanka ne. Muna wayewa da musulmi kai akan wannan ne tanfizan li amrillahi jalla wa ala, saboda zartar da magana Allah mai buwa da ɗaukaka da Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku yi riko da igiya Allah gaba ɗaya, kar ku sassaba. Shikenan. Mecece igiya Allah? Alqur'ani da sunna, manzan Allah, addinin musulunci, salafus salih, duk an fassara igiya Allah da haka. Wa qawli sallallahu alaihi wa alihi sallam, sannan cikin hadisi manzon Allah ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama bayan Allah ‘yan uwan juna. Al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Jama'a, kun ji manufa ta nawa? Ta huɗu. Manufa ta biyar, wadda ita ce ta ƙarshe, ita ce taqdimu hululin islamiyya waqi'a lil mushkilat al asriyyah rahina. Kowa san musulmi a yau suna cikin matsalolin addini, ibada, matsalolin bauta Allah. Musulmi suna da matsaloli game da bautar Allah, tun daga ilimin bautar Allah har wurin har yadda za su bauta Allah. Kenan musulmi suna cikin ainihin spiritual problems, suna cikin me na tattali, suna cikin na rayuwa, sannan suna cikin matsalolin siyasa. Yanzu ba 2015 ake fuskanta ba? Yanzu Kiristoci suna da alƙiblar su tuntuni, suna da ajandar su tuntuni. Duk wani malami da zai kawo muku rudani, ga abin da su Goodluck suka tsara, ga abin da za su yi. A Goodluck yana da PhD, kana jin jaki ne? Dan kudu mai diploma kana jin wawa ne? Balle mutum yana da PhD. Manta da yadda ake muku karatu, karatun banza ne, karatun ƙarya. Ana cewa duk certificate ɗinsu na ƙarya ne. Masu certificate ɗin ƙarya ne za su yi ta muku wayo irin wannan. Kana ganin Obasanjo gashi nan kamar tsohon kare, kamannin shi suna sawa kana rena shi. Yau shekaru 40 da suka wuce Obasanjo ya yi rubuce-rubuce yadda yake zato da fatan Najeriya ta kasance, kuma gashi Obasanjo ya zama shine driver. Kana kallon Obasanjo ya yi wani jagwab haka, kana ce wawa ne, mai ilimi ne. A zuwa ce maka Obasanjo jahili ne saboda kajin ya zo yana turanci, yana yin turanci akwai mother's influence, akwai yarabanci a ciki, sai a ce maka wawa ne, jahili ne. Kai kuma kana wani slang, ƙarya ne. Yana da ilimi, mai ilimi ne. Su suka zauna suka tsara kaza, su suka zauna. Yana saurayi, yana matashi, ya rubuta abubuwa, gashi nan duk abubuwan da Obasanjo ya rubuta yanzu suke faruwa. To Sa'adu Zungur kadai idan da ya rayu zuwa yanzu ya fassara mana, ya mana sharhin waƙoƙin shi, daga ciki Najeriya jamhuriya ko kaza, wannan waƙar kawai da ya sharhinta, da ka ce Sa'adu Zungur malamin tafsiri ne. Amma yaushe Sa'adu Zungur ya rasu? 1958. Yana matashi ya rasu 1958. Sa'adu Zungur ko independence bai gani ba, amma matashi ne mai ilimi, mai wayewa.
Graduate ne na Barewa College tun tana Katsina. Graduate ne na Yaba College of Technology. Sai ce kai da Allah, waɗannan duk karatu suka yi? A'a, rabu da su. A cikin waƙen shi sai da ya ce 'yan kudu za su yi mulki kuma za mu taɓe, za su ban mu da tsubbace. Duk abin da Sa'adu Zungur ya faɗa a cikin waƙen shi shine, ka je ka siya waƙoƙin Sa'adu Zungur. Yana matashi ya rasu. To abin da nake so ku gane, wallahi ana cikin matsaloli ko? To an biye wata 'yan ƙungiyoyi da masu ɗariƙo ko, wallahi su ba matsala da aka kawo kuɗi aka ba su. In dai su shehi wane ne da su wane su ne malamanku, su ne shugabannin musulmi, su sarki wane da su sarki wane, wallahi su matsalarsu a kawo kujerun hajji kawai a ba su. Kai, akwai ƙauyawa daga ciki waɗanda su kawai aka kai su Aso Rock Villa, aka kunna musu air condition, aka yi taro da su, aka sa su a tashar talabijin, su kawai ya ishe su. Su ba sa buƙatar fiye da haka. In dai aka shiga da su aka dafa musu wake da taliya suka ci, ya isa wallahi. Ba sa buƙatar ƙari akan haka. Kawai da yana cewa mun zauna da shugaban ƙasa, ni ne ma kusa da shi, baka gani ba an nuna ne? Eh, ba kawai ne. Ina fata an gane. To yana daga cikin manufofin mu taqdimu hululin islamiyyatin waqi'iyya, gabatar da mafita amma a bisa haske na musulunci. So irin solutions da muke kawowa mu ya sha bamban da wanda 'yan boko suke kawowa. Kaga Buhari, kaga Rimi, tunaninsu tunani ne na 'yan boko. To ba irin nasu muke kawowa ba. Tunani ne muke kawowa wanda yake hululin islamiyya waƙi'iyya, kuma waɗanda suka dace da zamani. Ba za mu zo ne mai ta muku wa'azin abin da yake faruwa a Misra ko abin da yake faruwa a Syria ko a Saudiya ba. Ga abin da yake faruwa a Najeriya ba mu tsaya mun fassara muku shi ba. Lil mushkilatil asriyatir rahina, na matsalolin zamanin nan waɗanda suka zama wa musulmi cikas. To irin waɗannan matsalolin ko, to yana daga cikin manufar da'awar salafiya shine gabatar da hulul, kawo shawarwari, mafita da ɗaukar matakaiya domin kawo ƙarkensu, ko kuma in sun ci sun cinye mu, to sai a tunanin ya za a yi kada 'ya'yanmu su fama da su. Duk yana daga cikin aikin da'awar salafiya. Wasa'i nahwa isti'nafi hayatin islamiyya rashida. To bayan an rugurguza waɗannan matsalolin ko an kawo ƙarshen su ko an samar da mafita, sai kuma mu tayar da ƙwazo don samar wa musulmi ingantacciyar rayuwa ta musulunci wadda take shiryayya ala minhajin nubuwa, a bisa tafarkin annabta, a bisa tafarkin annabta. Na'am, an hana shirka, an hana bid'a, an hana zalunci, an hana kaza. Sai kuma a sake ɗauko irin system, irin tsarin su a sake kawowa? A'a, ba haka muke nufi ba. So da haka kun ga irin su Abubakar Rimi da ya rasu, da irin su shugaba Buhari da kuke cewa Najeriya sai mai gaskiya, da irin duk waɗannan da kuke gani, dukkansu suna ƙoƙarin a samar da tsari ne irin na Bature, adalci irin na Bature, ba irin na Islamu suke nufi ba, ba irin na Islamu ba ne. So akwai bambanci tsakanin mu da su. Mu muna son a kawo hulul ne al-islamiyya na waɗannan matsalolin, amma su kansu su Buharin, su kansu su Rimin, su kansu irin waɗannan lauyoyin ga su nan cike da Legas ko, su kansu su ma matsala ce mai zaman kansu, wanda na daga cikin manufar da'awan mu kawar da tunani irin nasu. Ina fata an gane. Wa insha'i mujtama'in rabbani, da samar da ƙasa, da samar da yanayi, da samar da rayuwa wadda take bin Allah. To kun ga a nan namu ko ya sha bamban da na 'yan Boko Haram. Na 'yan Boko Haram da ƙarfin tsiya ne, da yaƙi ne, da bom ne. Mu kuma fa is all about knowledge. Komai da ilimi ne za a yi, komai sannu a hankali ne, komai da bin matakai ne, komai da nazari ne, komai da haƙuri ne, komai da ta'anni ne, bin abu bayan ɗaya.
To shi yasa an kuka tashi sai ku ga masu zafin kai daga cikin ire-iren ku matasa 'yan Ahlus sunna, 'yan salafiyun, sai su ce da'awa ba gaskiya ba ce saboda an ce za a yi kaza, a tashi a yi mana da ƙarfi. Sai mu ce a bisa shiryar da muke bi ga matakai da ake bi. Jama'a, kun fahimci wannan? Wa tatbiqu hukmillahi fil ard. Sannan manufar mu ita ce tabbatar da hukuncin Allah a bayan ƙasa. Intilaqan min manhaj tasfiya wa tarbiya al-mabni ala qawlihi ta'ala. Mun taso ne daga manhaji na mai at-tasfiya, tace addini daga ƙarya da shirka da bid'a da zalunci, da kuma at-tarbiyya, a kuma gina mutane akan ingantacciyar tarbiyya wadda ta ginu a bisa magana Allah da ya ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Bana na yi tafsirin wannan ayar tun kafin Ramadan, ina jin sai da ne wajen kaset 4 akan iyakar wannan wurin kawai. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Karantar da littafin Allah, karantar da sunna, hikima, sannan tsarkake mutane daga shirka da bid'a da zalunci, tsarkake mutane daga lalaci da salalabuwa. An gane? Wadi'ina nusba a'yunina qawli rabbina subhanahu li nabihi sallallahu alaihi wasallam. To amma kar ka ji mun faɗi haka ko ka ɗauka wai fa muna nufin mu dole dole waɗannan abubuwan ko sai sun faru a hannunmu, sai sun faru a zamaninmu. A'a, mu ne muna auna yaya mai manzon Allah ya faɗi. Ku ji abin da Allah yake faɗa wa manzon shi: fa imma nuriyaka ba'd allazi na'iduhum, ko dai mu nuna maka wasu abubuwan da muka yi maka alkawari game da kafirai, za mu kashe kaza, za mu yi kaza. Allah ya ce me yiwa mu nuna maka wasu daga ciki, au na tawaffayannaka, ko kuma mu ɗauki ranka, duk cikin alƙawuran ba wanda ya ci kuma yiwa sai bayan ka. Fa ilaina yurja'una, makoma dai gaba ɗaya gare mu take. Waɗannan abubuwan da muka faɗi gaba ɗaya, da ni da kai da ke da wance da wane da suwana da mu dukanmu, muna cewa zartar da su a hannun Allah ne. Amma mu dai muna yin abin da Allah ya ce, da ya ce qul i'malu fasara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Za mu yi aiki, amma zartar da waɗannan abubuwan keke da keke ko me yiwa Allah ya zartar da su mu gani, me yiwa ba za mu gani ba. Ku ji hadisi sahihi cikin Sahihul Bukhari. Sahabi Abdurrahman dan Auf ya aje abinci zai buɗe baki. Ka duba abincin masu kuɗi, the millennials of the millennium, ma'ana su ne masu kuɗin zamanin, millionaires of the millennium. A zamanin shi ba wanda ya kai shi kuɗi, 'yan kasuwan Madina kaf an sallama mishi, Abdurrahman ibn Auf. Me ya faru? Ya aje buɗe baki zai ci. To ina son ka kaddara abincin irin waɗannan mutanen. Sannan ba Ƙuraishi ne, yana da izza. Har yanzu Ƙuraisha a Maka akwai irin akuyar da ba sa ci, ta yi musu araha, ta yi araha. Kaga asaf ɗin nan, to duk ragon da ya gaza 1,000 baya cin naman shi. Riyal 1,000, riyal 1,000 zan bayar, za a yi mana hadaya. Ya ce na bayar da riyal 300 ne za a siyo kaza. Ya ce ish, na ce, ya ce 300. Ya ce ya ce wannan kazar, wannan kazanta ne. Ya ce mishi ala riyal in ya gaza 1,000 nawa kenan? Naira 40,000. To mu ko ɗan 300 muke ci, shine 12,000, 8,000, 7,500. Ya ishe mu milayya, ya isa. To shi irinsu ba ma sa cin nama. To irinsu Abdurrahman az-Zuhuri, ba Zuhure ne, ma'ana ba Ƙureshan asali ne, yana daga cikin branches masu daraja na Ƙuresha. Tafi adab kai bincike. To ka tuna abincin buɗe bakin manyan mutane. Da ya dubi abincin shi da kanshi sai ya ce anya Allah yana son mu kuwa? Mu Allah ya tara wa wannan buɗe baki kenan?
Ya ce Mus'ab ibn Umair, ya ce wallahi Allah ya fi son shi fiye da ni. Allahu akbar. Shi fa Abdurrahman, manzan Allah buɗe baki ya ce kai ɗan aljanna ne a nan duniya, kuma Allah baya fasawa. Duk laifin da kayan Allah ya ce kai ɗan aljanna ne, ba zai fasa ba. Abdurrahman ɗin nan ɗan aljanna, amma ya ce wallahi Mus'ab ya fi ni daraja, Allah ya fi son shi fiye da ni. Amma Allah bai ba shi irin wannan abincin ya ci ba. Mus'ab, riga ko mayafin da ya musulunta da ita tun a Makka, shi ya fara zuwa Madina, shi ya zo ya buɗe masallacin Juma'a, shi ne mutum na farko kafin Annabi da sahabbai, ya riga kowa. Kuma uwar shi hajiyar birni ce a cikin Makka, ana kwatanta darajar kuɗinta da Khadija, amma ya balle ya baro ta, ya zo ya mutu da wannan riga. Abdurrahman ya ce in muka ja muka rufe kafar shi sai kai ya bayyana, muka rufe kai kafa ta bayyana. Annabi ya ce ku rufe kanshi, aka yanko ganye aka zuba a kafar shi. Ya ce Mus'ab bai samu likafani ba, amma ni Abdurrahman ni na samu wannan. Sai fashe da kuka, abincin da bai ci ba kenan. Wannan shine Abdurrahman ibn Auf, wannan shine Mus'ab ibn Zubair. Amma sanda ya rasu me ya faru? Sai Annabi ya tsaya akan gawar shi, ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir kama baddalu tabdila. Daga cikin muminai akwai waɗanda suka ainihin gaskata wa Allah alkawarin da suka yi wa Allah. Sai manzo Allah ya nuna Mus'ab, faminhum man qada nahbahu, akwai wanda ya gama wa Allah duk abin da ake so. Shine manzo Allah ya dubi Talhatu dan Ubaidullah ya ce duk wanda yake so ya ga wanda ya gama wa Allah komai a duniya tun yanzu, ya gama komai, ya gama assignment din da ya sa Allah ya halicce, ya ce dubi Talhatu dan Ubaidullah. Wa minhum man yantazir. Mus'ab, sai Abdurrahman ya yi magana ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce daga cikinku akwai wanda ya fara cin sakamakon shi tun a nan duniya, daga ciki kuma akwai wanda ba abin da ya ci. Sai manzo Allah ya ce daga cikinsu akwai Mus'ab. Mus'ab bai taba cin dan ƙwallon mangwaron musulunci, bai taba cin wani sakamako ba tun da ya musulunta, a wahala yake. Kaga dai dan hajiya ne, uwar shi mai kuɗi ce, yawo yake da gold da waraware da mundaye, wai saboda uwar ta nuna akwai, ta so ta haifi mace sai ta haifi namiji, amma sai ta ce sai ya sa gwalagwalai don a nuna hajiya ce uwarka akwai. Ya je subale ya zubar wannan mayafin ya tone. Da ya fahimci uwar na neman za ta kama shi, shine sai Annabi ya turo shi Madina. Rabuwan shi da uwar shi kenan har abada. Wannan rigar da ita ya rayu, abin da za ka ce bai samu riga ta biyu ba har ya musulunta, ya yake wanke ta, zai wanke ta ya tsuguna a bayi ya jira. Radiyallahu ta'ala anka ya Mus'ab. Wannan shine Mus'ab, wannan shine sahabin man, waɗannan su ne salaf. Haka ya rayu a cikin kunci, da ƙyar yake samun abinci, ina yake samun wurin kwana. Waɗannan su ne mutanen kirki, waɗannan su ne muka ce muna koyi da su. Wallahi tallahi jama'a, in ka karanta tarihin waɗannan za ka yanke duk duniya yanzu babu irinsu ƙwaya ɗaya. Waɗannan su ne sahabbai, ula'ika ashabun nabi wa hizbu walau lahumu ma kana fil ardi muslimu. Waɗannan su ne sahabbai. Waɗannan mutanen jama'a, manzan Allah ya ce daga cikin waɗanda ba su ci komai ba akwai Mus'ab. Mus'ab bai ci komai ba sai wahala. Annabi ya zo ya samu an daddatse hannayen shi, ya kifa fuskar shi, aka je likkafani ma manzan Allah mai gidan shi bai da likkafanin da za a sa mai, haka aka sa shi a kabari, bai ci komai ba. So abin da nake cewa, don kada wani ya ce a to gashi duk mun yi furfura, waɗannan abubuwan ba a same su ba, yaushe za a same su? Ba mu maka alkawari ba, mu aiki muke, Allah shi zai zartar. Domin wasu sun bar da a wannan da yawa saboda sun ce ana ta faɗi har yanzu ba a yi komai ba. A ƙarya ne, tuntuni ma ana yin komai ɗin, amma shi abin da ya matsa yana son ya gan mu da kaza da kaza da kaza da kaza. Duk abin da ya zo a guje zai koma a guje. Ɗauki ƙwallo ka buga ta da ƙarfi ɗakin ka, za ta fito a guje. Saboda haka wannan maganar ina son ku kiyaye, ina gargaɗin kowa ne game da gaggawa.
Gashi nan shine Allah yake cewa Annabi, fa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum, ko dai mu nuna maka wasu daga alƙawuran da muka yi musu, za mu hallaka kaza, za mu duk Allah ya faɗi a Qur'ani. Amma kai da ka rayu zuwa yanzu, duk wanda Allah ya ce zai hallaka, bai hallaka shi ba? Hallaka. Amma Annabi ya rasu ya bar wasu manyan kafirai, ya rasu ya bar wasu manyan dauloli, amma daga ƙarshe ya tabbata ko bai tabbata ba? To haka duk abubuwan nan da muke cewa mu manufar mu kaza, mu manufar mu kaza, kar ka taɓa tunanin rana ɗaya za a yi ta. To daga cikin ku akwai, saboda zama da yan bidi'a da zama da yan iskan gari, sai wasu su ce to wai a daina faɗe za a yi kaza, sai dai a rinka aikatawan kawai, saboda ai yan bidi'a suna ce muku nan malamin ku ya ce za a yi kaza, gashi nan har yanzu ba a yi ba. A'a, ai kuma ya saba wa manhajin mu, mu mu shiru, mu muna faɗe ne kaf, sai kuma mu ci gaba da aiki. Allah shi zai zartar. Saboda haka ko menene a cikin makarantar mu, ko menene a cikin da'awar mu, in muka ce za mu yi, sai mu ce insha Allah za mu yi, insha Allah. Akwai waɗanda suka cire 'ya'yansu a makarantar nan saboda mun ce za mu yi kaza, za mu yi kaza, muka ce insha Allah za mu yi kaza, muka ce insha Allah za mu yi kaza, muka ce insha, sai suka ce har yanzu ba a yi ba. These are empty promises, wannan ƙarya ne kullum ake yi. A'a, za a yi, aka ce insha Allah. Ana nan za a yi, sai matsala ta faru, so ba za a iya yi ba. Ana nan za a yi, sai Allah bai bada iko ba. Sai ya zama abubuwan yanzu an yi mafi yawancin abubuwan, kuma sun cire 'ya'yansu. Har zuwa daren jiya muna jayayya da wani yana son ya dawo da ɗan shi, na ce har abada ba za mu karɓe shi ba. Yayi yayi, na ce har abada ba za mu karɓa ba. Koran nan an zo da wasu yara, har an zo da su kan kwanan nan ta tukur-tukur za a kawo su. Aka yi magana da iyayen, aka kada musu kai, suka koma da su. Suka je aka sa su makaranta na duk inda aka sa su matsala, sai kuma aka taho wurinmu. Da aka ce za a zo wurinmu, sai na nuna muskilanci. A ce a zo, za a zo da yaran da kayansu. Na ce a zo. Ka zo muka zauna, duk suka bayyana, sai ni ce to sai dai ba za mu karɓi yaran ba. Me yasa? Saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda gobe ma matsala za ta same mu. Ai ba muke da kanmu ba. Ni yanzu zan lamunce wa matata cewa ba zan yi rashin lafiya ba? Dan haka tun ranar farko zan ce kin ganni sun time man kato, eh to har mutu haka zan mutu. A ba ƙarya ne. Ni ba abin da zan baka garanti, wallahi ba abin da zan baka garanti, ba zai yiwu ba, saboda ba mu muke da kanmu ba. Amma Allah fa, Allah in ya ce maka kaza za ta faru, shikenan za ta faru. Ni yanzu na ce maka za a yi tashin kiyama, sai in ce maka insha Allah, ba dan ina shakka ba, dan abin a hannun Allah ne. In Allah ya ga dama fa, sai ce ba zai ba, don ya ce summa idza sha'a anshara. In ya so ya tashi mutum, in ya so ya fasa fa, sai ya fasa. In Allah ya ce an fasa kiyama, ka isa ka ce a to ya Allah ka saba? Ka isa? Ba ka isa ba. So abinda muke so ku gane, duk abubuwan nan da muke faɗi za mu yi ko muna cewa insha Allah za mu yi, insha Allah, in ma mun manta insha Allah, shikenan. Amma zartarwa fa a hannun Allah ne. Tun da gashi Allah yana cewa Annabi ko dai mu nuna maka ko kuma ba mu nuna maka ba. Amma Annabi ya rasu yana cewa akhrijul Yahuda min jaziratil arab. A lima lam takhrujuhum ya Rasulullah? Na'am, a hannun Allah ne. Annabi yana cewa sahabbai ku fitar da su. Kai makiyin Allah ne sai ka ce shi ya bai fitar da su ba, zai ce ku a'a, ku ci gaba da aiki. Daga mutuwar shi Abubakar ya ce Annabi ya ce mana a fitar da su, Abubakar ma bai fitar da su ba. Sai wa? Sai Umar. To Abubakar ya saba magana Annabi kenan? A'a, ku yi aiki, amma zartar da aikin fa a hannun Allah ne. Saboda haka wallahi jama'a, duk abin da muka yi muku alkawari za mu faɗa da baki, za mu ce za mu yi insha Allah. Ba za mu ki faɗe ba, saboda kar mu faɗa yan bidiya su je suna cewa ya ce zai yi kaza, ya ce zai yi kaza. A'a, ya ce insha Allah. To shine sai wannan ya zo, malam eh da ka daina faɗi ne kawai sai dai a ga ne. A'a, to ai kuma ya saba manhajin mu. Mu a manhajin mu shine akwai transparency, kowa da ke tafiyar sai an faɗa mai za a yi kaza. Yanzu yara ne, shekaran jiya Juma'a mun yi sallar Juma'a, na tara su nan, na ce musu abubuwan da muka yi muku alkawari kaza kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, eh to kuma za mu ci gaba da kaza, za mu ci gaba da kaza insha Allah.
Suka tuna min, malam, an ce za a kawo dutsen goga. Na ce duk an siyo dutsen gogan ku, duk za a kawo, amma muna so kowa ya dawo ne tukuna, duk za a kawo. Malam, an ce kaza. Na ce an riga an yi, ku bari a dawo makaranta tukuna. Malam, to kaza fa? Na ce already yana nan an kawo lokaci. Shine tunda an ce insha Allah, in bai yiwu ba ni ba zan zargi Allah ba. In kai zaka iya zargin Allah, oho, amma kuma kana da yancin ka zarge ni tunda kai ka ɗauka ni ne Allah. Don sanda na ce maka zan yi, na ce insha Allah, kenan ni ne Allahu din. Tunda bai yiwu ba sai ka zarge ni. Shi yasa shekara mai zuwa ko za a yi mamakin tsaurin da zan kirkiro da shi wajen ɗaukan yara a makarantar nan. Duk wanda zai sa ɗan shi a makarantar sai ya yi shiri-shiri, wani irin shiri tukuna. Don dama ba mun ce makaranta ce ta za mu taimaki al'ummar duniya gaba ɗaya ba, a'a, makaranta ce muka yi don 'ya'yanmu. Me yasa? Saboda ni na san cewa akwai matsaloli irin wannan, in sun faru mu za mu iya fassara abubuwan, mu za mu iya cewa to kaza kaza kaza. Amma wani wanda ba mu ba, shi kawai yana ganin kawai shi buƙatar shi ta biya, ba ta biya ba kawai shi kenan zai cire yaran shi. In ya cire yaran shi zai je ta bata mana suna ne. Za mu zo za mu yi ƙarin magana akan wannan insha Allah. Wa tahqiqan lil qa'idati shar'iyya, sannan kuma akwai wata ƙa'ida ta usulul fiqh da ke cewa man ta'ajjala shay'a qabla awanihi uqiba bi hurmanihi. Wanda duk ya gauka ya ci da zucin kafin kaza ya faru, to sai a yi mai uquba ta hanya hana shi. Mutum ne ya zo yana neman yarka, sai kai mishi izini ya zo ya zance da ita. Kana shigowa falo sai ka samu ya rungume ta. Ajjala ha an shay'in, to shikenan sai a yi mai uquba, sai a ce an hana shi aurenta. Wannan shi yasa kuka ga jama'a, lokacin da na dawo garin nan November 2008, na ce duk 'yan Darul Hadisi su zo, muka zo muka yi ta faɗin waɗannan abubuwan. Ni na san sanda muke faɗi, ni ina da yaƙini da Allah ne kawai, ni na yadda ne duk abin da Allah ya alkawari kawai zai kawo, amma kuma na yadda cewa sai an yi aiki. Shi yasa aiki nake tun daga kwakwalwata har idona, tun daga kunne na har hanci na, tun daga diddige na har yatsa na, ko ina nawa aiki yake yi. Dan me? Dan samar da abin. Kuma na san Allah ya ce in an yi din za a yi, shikenan. Sai daga baya sai ga wasu sun taho mana, su ne 'yan Darul Hadith. Sai muka ce ba za mu karɓe su ba. Sai kuma aka ce shikenan, yanzu ya yi kuɗi yana ƙin mu, amma da mu aka yi wahalar da'awar. A'a, lokacin da muka ce ku taho, sai ku ga a ta waɗannan empty ne, ba komai tare da su kawai. Haka suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku zo ku gan shi ya ɗibi 'ya'yan jama'a ya kai su Madina, sun je sun rame. Sanda na dawo garin nan har wa'azi aka yi akan tsohuwar motar nan tawa. Eh, har sai da aka yi wa'azi. Ya je ya dawo da talauci, ya talauci, ya je ya dawo da tsohuwar mota, ya je ya dawo da kaza. Duk ina nan da kasusuwan duk da aka yi wa'azin, duk ina ji. Kuma waɗannan mutanen saboda ba su da kunya, sai ga su sun lallaɓo wai za su zo wai su kawo min takardar taimako in gina musu masallaci. Kuma da yawa daga cikin ku da yake wawaye ne, I am sorry to say, but I apologize is not. Ku ne za ku zo, wallahi malam wannan yana tare da mu, wallahi tallahi shine kaza. Sai in ce a'a, mu ba ma gina wata makaranta sai ta ai shi ma dan salafiya ne. Ce a'a, in an bankaɗo maka shegantakar da ya mana, kai kare ba zai ci ba. So ku rabu da mu da mutane kawai, ku rabu da mu da mutane kawai. Lokacin da Annabi yake cewa duk wanda ya shiga Ka'aba ku ƙyale shi, wanda ya shiga gidan Abu Sufyan, sai aka ce mishi Ibnu Khatalin mu'allaqun bi astaril Ka'aba, ga Ibnu Khatal can ya makale wa labulan Ka'aba. Manzon Allah ya ce qutuluhu. Annabi ya saba ka'idar shi ne? A'a, wannan ridda yayi, so hukuncin ridda ne ke bin shi. Amma wanda bai shiga musulunci ba, yau an shigo Makka ya gudu ya shiga Ka'aba, ku ƙyale shi. Ya gudu ya shiga gidan Abu Sufyan, ku ƙyale shi. Haka wane salin alin da ba tare yake da mu ba, wani makircin shi da ya bayyana mana, yanzu munasaba ta kama zaka ga mu tare da shi. Amma wane ya mana makirci, wane ya wulaƙanta mu, wane ya mana kaza, yanzu kuma wai kai da ike kai sakarai ne, a yanzu ya zo ya juya baki a kanmu kuma saboda ya gan mu da abin duniya, ƙarya ne mu karɓe shi. Wallahi ba wawaye muke ba.
Insha Allah mun iya ka'idojin da'awa kuma za mu iya ɗabbaƙa su gwargwadon halin da muka samu kanmu. Na haka duk wanda ya gaggawa, yanzu jami'a ce muka ce zami, wanda ya ce kai Allah sun ce za su yi jami'a kaza, ni gashi nan har bana jami'a na, har abubuwan da za a jami'ar, har komai na yi, kuma ga filin can ya rage. Sai to yaushe ana nan za a zo a yi, insha Allah za a zo a yi. Ta iya yiwa a yi a zamaninmu, ta iya yiwa sai bayan mun mutu, ta iya, Allah shi ya fi sani. Amma mu dai muna nan mune wa Allah aiki, iyakarta kenan. To amma to tun da ya ce ya gina muku jami'an mana a gani, kai kuma sai ka zo, malam da duk a komai a zo a yi jami'an nan, wai kana son a amsa musu wancan kalubalen. In a gama kuma sai su ce ina kuke samun kuɗin gina, ina kuke samun kuɗin, ko a dai faɗa. So kuma nan sai ka zo ka ce wallahi malam ana zagi mu ana cewa kaza, to kuma me zaka je ka ce musu? Duk abin da ka faɗa sai ce ƙarya ne, ya faɗa muku gaskiya ne. So ka gani an mai da kai wawa saboda me? Baka da mazhaba, baka da manhaji, baka da alƙibla. In kana da alƙibla tafiya kawai kake. Duk wanda haushin kare yana hana wata motsi, wata ma ya san kare yana haushi, amma ka san kare ne wata haushi? Eh, kare ne wata haushi. Baka zaman ƙauye ba ne, baka karanta adabul arabi ba ne. Kare in ya ga wata ya fito ɗoɗar sai ga ya ɗauka yana ta haushi, yana ta haushi, yana bin shi. Wata ya san yana yi, sai ya fasa tafiya. To don haka daga ƙarshe, hazihi da'awatuna, waɗannan abubuwan da kuka ji su ne manufofinmu. Wa nahnu nad'u al-muslimina jami'an ila mu'azaratina fi hamli hadhihi al-amana. Wannan aikin amana ce muka ɗauka, ko muna kiran musulmi gaba ɗaya su zo mu haɗa hannu wajen ɗaukar wannan amana allati tanhadu bihim, wadda ita ce za ta zaburar da musulmi, wa tanshiru fil khafiqaini risalatal Islami al khalida. Wannan amanar da muke ɗauke da ita, ita ce ta hanyar ta za a yada saƙon musulunci na dindindin, bisidqil ukhuwa, da yan uwantaka ta gaskiya ta musulunci. Ina fata an gane, yan uwantaka ta gaskiya ta musulunci. Sannan wa safa'il mawadda, da kuma ƙauna ta gaskiya. Wallahi jiya wani malami ya yi magana a wani wuri na wa'azi da muka taru, magana ta bani sha'awa. Ya ce akwai musulunci a cikin kuna zaune ku biyar malaman sunna, wane ya tashi sai ku haɗu ku zage shi, wane ya sake tashi shi ma ku zage shi, dukka hudun su tashi shi ma ɗayan ya harare su, ɗayan ya sake dawa su haɗu su zage ɗaya. Wallahi akwai malamai da wannan rayuwa suke yi. Ina mawadda, ina tatacciyar ƙauna? Kana ƙaunar mutum tun daga baki har zuci za ka yi. Wathiqina bi nasrillah. Kun ji maganar mu ta ƙarshe, muna da yaƙinin Allah zai taimake mu. Ni yanzu nan ko idan tuntsira gudi-gudi ake so in yi wanda shine za ka sa ka yadda, na yadda Allah zai taimake mu, zan yi. Na rantse da Allah ina da yaƙini insha Allah Allah zai taimake. Zuciyata cike take da yaƙini tun ranar farko da nake faɗe. Ni na san ba za a samu feluwa ba, amma ba zan iya cewa rana kaza ba, zan ce lokaci kaza ba, amma ni na san za a samu nasara. Amma wannan nasarar muna da yaƙinin ta, amma yaushe? Sai san da Allah ya so. Wa tamkinihi li ibadihi salihin, kuma ni na san Allah zai ba bayin shi na gari iko